Ina muka dosa, ina muka dosa. Ƙasar haifata, ƙasar haifata. Ina muka dosa, ina muka dosa. Ina muka dosa, ina muka dosa. Ƙasar haifata, ƙasar haifata. Ina muka dosa, ina muka dosa. Ina muka dosa.
Jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da yau. Barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wani sabon shiri na Ina Muka Dosa. Shirin Ina Muka Dosa shiri ne wanda kuka sani yana tattaunawa da masu masana da masu ruwa da tsaki akan al'amuran yau da kullum da zimmar fitowa al'umma abubuwan da suka shige musu duhu a fili. Kamar kullum, sunana Sha'ibu Mungadi. Tare da ni a cikin wannan shiri akwai wato mace ta farko 'yan arewa wadda ta fara takara kuma ta ci zaɓe kuma ta je majalisar da dokoki ta tarayya, wato House of Representatives, kuma ta yi hawa har sau biyu, wato Honorable Halima Hassan Tukur Yawuri, wadda ake kira Jarumai Yawuri da sarautarta. Honorable kuma ita ce mutanen mazaɓarta suka fi kira da Halima Buje, wato lokacin da take takara ta yi takara ne da mazaje, saboda haka sai talakawa ke cewa mu kam sai mai buje. To jama'a, yau ga mu za mu tattauna da Hajiya ko kuma Honorable Halima Hassan Tukur a cikin wannan shiri na Ina Muka Dosa. Honorable, barka da zuwa wannan shiri.
Barka ka dai.
A cikin wannan shiri namu na yau za mu tattauna ne akan abubuwan da suka shafi wato siyasa ta ƙasanmu Najeriya, musamman abubuwan da suka shafi irin wato salon siyasar da aka fito da su a kakar siyasa ta bana, da kuma 'yan takararmu da muke da su, da kuma ƙorafe-ƙorafen da al'umma da cece kuce wanda wannan siyasa ta kakar siyasa ta bana ya jawo. Mun ji babban abin da ya fi kamari daga ciki shine siyasar musulmi zalla ta ɗan takara da mataimakinsa. Haka kuma wato kwana-kwanan nan 'yan Najeriya sun wayi gari da wani sabon batu, wato inda wasu 'yan majalisar dattijai suka yi yunƙuri da cewa za su tsige shugaban ƙasa saboda wato ƙamarin da matsalar tsaro ta yi a Najeriya. Za mu ji ra'ayin Honorable. Shin wane ne ya kamata a rataya wannan laifi na lalacewar tsaro a Najeriya? Haka kuma wato shirin namu na yau zai rarrafa har zuwa jihar Kebbi, inda ita Honorable Halima Hassan ta fito, da irin yadda aka wainar da aka toya wajen zaɓen fidda gwani na bana, da ma irin matsalolin da ake fuskanta na siyasa na canza sheƙa, waɗansu daga jam'iyyar PDP su koma APC, waɗansu daga jam'iyyar APC su koma PDP, waɗansu ma sun shiga har jam'iyyu da dama. Shin menene ya jawo wa taɓarɓarewa al'amuran aƙida a cikin siyasa har ya kai mu ga wannan canza sheƙa wato babu ƙaƙƙaftawa? Yanzu za mu shiga wannan shiri wato gadan-gadan. Honorable Halima, kamar yadda matashiya wannan shiri ta nuna, wato matsala siyasa ko kuma al'amuran harkokin siyasa a Najeriya, ana ganin siyasar bana ta fito da wasu sababbin salalla waɗanda can baya ba a saba ganin su ba. Masu sharhi da fashin baƙi kan al'amuran siyasa sun sha magana a kan cewa karo na farko bana An ga yadda siyasar kuɗi ta fito da alamar za ta yi tasiri. Wasu kuma sun fito da fashin baki da magana ƙorafe-ƙorafen da ake yi na yadda wato 'yan Najeriya suka wayi gari ana ƙyamar siyasa ta addini guda, bayan kuma can baya an yi ta yi ire-iren haka ba tare da samun ƙorafi ba. Har ma an samu waɗansu fitacci daga arewa waɗanda wato suka tunzura suka shiga yaƙi da wannan aƙida ta da ake kira da turanci Muslim Muslim ticket. To bari mu fara da ita dai kanta siyasar ta bana. A matsayin ki na gogaggar 'yar siyasa, tsohuwar 'yan majalisa, wanda yake ba a ɗeba rai ba, tunda yanzu haka ma kina kotu akan jayayya akan kujerar ki da kika yi wato share fage da ita. Me za ki ce a kan yadda siyasan nan ta zo da canjin kala? Waɗanne irin abubuwa za ki ce sun faru a kaka siyasa ta bana waɗanda can baya ba su taɓa faruwa ba?
Jama'a, assalamu alaikum. Kamar yadda aka yi min tambaya, mai tambaya ya ce siyasan bana ta zo da salalla kala-kala. Eh, haka nan muka waye gari muka ganta, wanda yake kuma ba haka muka saba ba. An yi siyasan kuɗi, an yi siyasa na hin ƙarhi, an yi siyasa na sai wanda su masu madahin iko suke so, su ne suke zama.
Wato son rai da
Son rai. Yawa, an yi son rai. In muka dubi siyasan kuɗi, a can da ba mu siyasan kuɗi, ana siyasan wane ne wanda ya yi wani abun a zo a gani, mutane su zaɓe shi. Ba a ce ba a ba da kuɗi ba, an ba da kuɗi, amma bai zama na fitan hankali da wani zai zama ya zama kamar ƙazanta ba. To duk bana an yi su. To kuma su wane ne suka fara wannan siyasan na harkan delegate? Don muna magana zaɓen hitan gwani, magana ya shafi delegate ne. To su wane ne suka fara yin ma hitowa zaɓen hidda gwani? PDP. PDP ita ta fara, kuma PDP ta yi abin da mun ƙasar Najeriya ba a taɓa yin shi ba, na a kashe kuɗi har na fitan hankali, wanda yake kowane delegate ya tafi gida da abin da ba kama tunanin za a same su ba a rayuwanka.
Kuma kusan kowane ɗan takara.
Kuma kusan kowane ɗan takara ya kashe kuɗi a jam'iyyar PDP, kuma an kashe kuɗin ga kamar babu gobe. Daga nan an lalata harka, saboda me? Su talakawan ga sun duba, sun rega, sun gani, a to ashe ana iya yin zaɓe da a ba su kuɗi mai yawa.
Wato har yanzu bata canza zane ba Eh.
Bata canza ba.
To amma hajiya, ai sai a ce kuma kafin PDP ta fara siyasar kuɗin nan, kamar za a ce APC ce ta fara kafa ɗan ba a kan harkar siyasar kuɗi, saboda an zargi APC da wato zuba kuɗaɗe masu ɗimbin yawa wajen sayan takardun takara, wanda shi ne yan PDP ke cewa dalilin da ya sa su ma suka fito da kuɗi, saboda sun ga APC ta fito da sare-saren cewa za a kashe kuɗi tunda ta sa kuɗin fom har miliyan 100.
A'a, ba haka ba ne. Da gaske an sayi fom har miliyan 100, amma ai shi ya ba da dalili da ya sa aka sai da fom miliyan 100.
Shi waye kenan?
National chairman.
Wato Abdullahi Adamu. Na'am.
Ai ya faɗi dalili. Ai mutane sun yi ƙorafi, amma ya faɗi dalili, kuma dalilin shi na da ƙarfi. Me ya ƙarfin dalilin shi? Ƙungiya ce.
Ita siyasa.
Ita siyasa ƙungiya ce. To ƙungiya ba a tahiyar da ƙungiya babu kuɗi. Kuma ya faɗi, ya ce a shekarun shi baya iya zuwa ƙofa ƙofa yana roƙon kuɗi a kawo a tafiyar da al'amarin ƙungiyar ga ita ce APC.
Saboda haka gara a samu kuɗaɗen.
Duk wanda ya yarda da ƙungiyar ga kuɗi da za a sa. To ai ba inda aka yi banin ƙungiya kar ta sa kuɗi na fom ko kuma kuɗi na generating revenue.
Wato ba iyakance ba.
Ba iyakance ma kowace ƙungiya ga kuɗin da za ta sai da takardanta ba. Ba a ba su Iyaka a ce kakka wuce kaza, da in ka wuce kaza ka yi haramun, babu shi. Amma ita ƙungiya ba a tafiyar da ita sai da kuɗi. To shi dalilin shi ga dai manyanta. Sannan kuma mutanenmu, ko an ce a kawo dues da ake sawa, ba kawo shi za a yi ba. Kuma ana so an ce kuma ka a taɓa kuɗin gwamnati, kuma ana so a yi tafiya da ƙungiya. To a nan ni sai in ce national vice chairman ya yi wa ƙungiya ga adalci, tunda ci bai dogara ya ce dan party shi ce ta kafa ƙungiya, ita ce ke tafiyar da iko a ƙasar Najeriya, cewa za a iya sa hannu a ɗibo kuɗi a tafiyar da ƙungiyar ga. Amma ya ce a biya kuɗin form, that is, kai da kaga kana son takara, kai ka biya wannan kuɗi domin wannan ƙungiyar ta samu kuɗin running activities ɗinta.
Na'am. To sai aka kai ga zaɓen share fage tun na ƙasa, sai aka ta samun ƙorafi. Yan PDP wasu na ganin wajen zaɓen share fage an yi ƙarfa-ƙarfa, an yi rashin adalci, an yi ba daidai ba a mataki na ƙasa. Su ma 'yan APC su ma suna ganin wajen zaɓen share fage an yi ƙarfa-ƙarfa, an yi ba daidai ba. A ganin ki, dukkan jama'iyyun nan, duk da dai mutane suna ganin ai duk guda ce APC da PDP, domin mafi yawa wasu ne suka yi hijira suka koma nan, suka wasu suka koma nan. To amma dai in muka game gaba ɗaya, za mu ce ai siyasa ce ta ƙasa dai da ta fito da wani sabon salo. Shin can da baya ana irin wannan ƙarfa-ƙarfa wajen zaɓe na ƙasa? Domin ƙarfa-ƙarfa an fi samun sa a zaɓe na ƙasa-ƙasa, in na jihohi, ƙananan hukumomi, 'yan majalisar jiha da sauransu. Amma a ce daga wajen mataki na ƙasa ana ƙarfa-ƙarfa, kamar wannan sabon salo ne. Wace irin siyasa kike ganin zai haifar idan ba a canza salo ba?
To ita siyasa ba a yin ta sai da kuɗi. Kuma wannan ƙarfe da aka yi na mataki na farko, ta kamar da na gaya maka hawayo, ita opposition ita ta fara, PDP ta fara shi. To tuna PDP ta fara shi, APC ta yi, APC ita ba ta yi ta hankali ba.
Amma canji kuke, jama'iyyar ku ta APC canji take cewa. To tunda wanda ke cewa canji tana koyon wasu sun yi ba daidai ba.
Ai mun yi canji, da inda ba mu yi canjin ba da mun sai mun yi su, tunda muke da mulki. Amma ba mu yi haka nan ba. Amma su sun yi addanai ta hankali, sun ɓata ma komi, saboda in Allah ya bar rayuwarmu za a koma shiga, za a samu matsala. Ba za ka samu tallaka ka bashi ƙasa ga abin da aka ba su yanzu ya kalle shi da mutunci ya kaɗa ƙuri'a ba. Yana bibin yanzu abin da za a yi zuwa gaban Allah ta muna rai muna raye, sai an ninka abin nan.
Idan ba a taka birki
ba a taka birki ba. So dole ne waɗanda ke da alhaki, in ce kamar INEC, su ne ya kamata
su fito da dokoki.
Dokoki tun yanzu, saboda an je abin da bai cincinta ba, kowa ya yi son ran shi. To yanzu ya kamata a tashi tsaye a samu abin nan birki, don in ba haka nan ba abu ba za ta yi mana kyau ba, don siyasan ba za ta yi shawa ba.
To an zargi jama'iyyar ku ta APC da wannan tikiti da ta ba musulmai zalla. Wasu suna cewa wannan an yi shi ne don kishin addini, wasu kuma suna cewa a'a, ai salo ne na siyasa, dabaru ne na cin zaɓe. Idan da ba a yi haka ba, APC ba za ta ci zaɓe ba. Ke ya kike kallon abu?
To a gidan siyasa kowa yana da dabarun shi, kamar yadda kace dabaru ne na siyasa. Da aka yi wannan abun, gaskiya fi ba a amayo da cewa zai zama wani abin surutu ba, saboda kowa na da nashi dabaru da zai kai ka ganga. To ita PDP in APC ta duba ta ga jawo shi ɗan takara mataimakin shugaban ƙasa, tunda ba muna tahiya da siyasa akan addini ba ne. Da a ce muna tahiya da siyasa kan addini ne aka jawo aka haɗa, to sai a ce an yi ba daidai ba. Wannan abin da an yi, ana yin shi ne don a ɓata sunan APC na ɗaya, na biyu opposition ta samu inda za a samu matsala cikin APC domin a kai su ƙasa. Abin da ya sa da ce haka nan.
Amma kuma amma
Tsaya, ai a National Assembly ai mun yi Muslim Muslim, mun zo mun yi Aminu Waziri tare da Bukola Saraki.
Bukola Saraki.
Me yasa ba a tanka ba, aka ce a yi Muslim Muslim ticket?
Suna kallo. Mun zo kuma an koma hawayo, an zo an yi Dogara da Senate President David Mark. Me yasa duk lokacin nan duk ba a zaburo ba aka ce an keta ma addini? Kuma a siyasa nan ba wa addini ne forefront ba. Siyasa aka ce ake yi, ba harkar addini ba ne. Me ya kawo addini cikin siyasa?
To yanzu
Opposition ne ke zubowa ana mana cin huska.
Kina zargin yan PDP?
Ne, na zargin PDP.
Kamar su ne ke zuga wannan magana.
Su ke zugawa, su ke zugawa saboda duka a zauna lahiya.
To amma waɗanda ke kan gaba wajen adawa da wannan Muslim Muslim, waɗanda suka fitar da kansu aka gani, wato Yakubu Dogara da tsohon sakataren gwamnati na Babachir Lawal, su ne ke kan gaba, don su aka gani sun fito da zafi akan ba su yarda da wannan Muslim Muslim ba, kuma ba su har aka ga cewa suna shiga coci coci suna gaya ma mabiya addinin su cewa kar su yi, har aka gansu kuma suna yawo jihohi suna isko gwamnatoci irin Gwamna Wike da sauransu na a tabbatar da cewa an yaƙi wannan Muslim Muslim ticket. Ya su ma kike kallon nasu yunkuri?
Ni abin da nake kallo, mu ha muka ce wani Najeriya.
Najeriya ɗaya.
Najeriya ɗaya. Mu ha muka ce ɗaya muke. Kowa na harkan addini shi, ba mu taɓa kawo addini cikin harkar siyasa ba. Shi Babachir bai muna adalci ba, ko in ce bai ma musulunci adalci ba.
Me yasa?
Abin da yasa, ai musulmi, Mr. President
Buhari.
Buhari shi ya kawo Babachir, ya ba shi the highest position a cikin Gwamnatinsa.
gwamnatinsa.
Duk wanda aka ce maka kai ne SGF, Secretary to the Government of the Federation of Nigeria, ai ba ƙaramin mukami ba ne. Da yuka da nama da komai na hannunka. Kusan ma in ce shi kanshi shugaban kasan, duk abin da SGF ya zo ya ce masa zai yarda da shi, saboda ya fi kiman shi, ya yarda da abin da zai yi, ba zai cuta ma gwamnati ba. Wanda ya bashi wannan abin ku the highest position ke gare shi shine Mr. President ɗinmu.
Kuma musulmi.
Musulmi ne. Bai duba ya ce Kirista ba ne, ai akwai musulmi da za su iya yin aikin da zai yi. Aka yi ta aka gama, aka samu matsala, aka sauke shi. Still kuma ba a ƙasa a gwiwa ba, ba a ce ai Kirista ne ba za a ɗauko musulmi. Me yasa duk ba su ce ba su an san position daga musulmi ba? Su Kirista ne, ba su ansa. Amma aka koma ɗauko ɗan uwan shi cikin gidansu, shi wanda ke ci yanzu.
Wannan Boss Mustapha.
Boss Mustapha. Ɗan uwan shi ne, cikin gida ne, ba a guje su ba, aka koma ba su kuma the highest position.
To shi Dogara fa?
Shi Dogara, ai Dogara wanda ya ba shi har yau ya fice, ya har ya zama Speaker of the Federation na National na House of Representatives, wanda ya bashi Aminu Waziri.
Shi ma musulmi.
Shi musulmi. Tare muka shigo Sixth Assembly da Dogara. Aminu Waziri mun isko shi ne, he was our senior, he was one year ahead of us.
Na'am, a majalisa.
A majalisa. Amma kuma still Aminu Waziri ya yi adalci, ya ɗauki committee, the highest committee, grade 1 da muke cewa committee grade 1, aka ba ma Dogara. Shi musulmi sun musu adalci ko ba su musu adalci ba?
To ko shakka ba.
Kuna nuna ko babu musulmi wanda ke iya an san wannan kujerar ta committee on custom? Ba alheri da ba a samu ciki, kuma ba wanda ba za ka sani ba duniya ga kana committee on custom. Za ka haɗu da ɗan kasuwa, za ka haɗu da masu shigowa da kaya. Babban kwamiti ne, amma aka ba ma Yakubu Dogara. Yau Yakubu Dogara, kana nan da kai da Babachir, ku da kuka riƙa da highest position a cikin Najeriya, da ya kamata kun zama uwaye, ku jawo in ma wasu mutane suka zaburo da irin wannan magana, ku taushe su, tunda ku kun riƙa mulkin ga ta Najeriya dukkan ku.
Ta shiga gaba a haɗa kan ƙasa.
Shiga gaba a haɗa kai. Fitina ba ta da kyau. Dukkan mu ƴan uwan juna ne. APC ne, ai da PDP yake Yakubu Dogara, ya dawo APC. To bai ci cinta ba, ba kyau.
To bari mu dawo ga siyasar jinsi. Cikin gabatarwa ta na faɗa ma masu kallo da sauraron mu cewa Halima Hassan ita ce mace ta farko da ta fara cin zaɓe kuma ta zama 'yan majalisar ƙasa ta tarayya, wato majalisar wakilai ta tarayya. Yau an wayi gari a arewa akwai ƙaranci, ko ma a ce babu.
Domin a zamanin ki da kika ci zaɓe, Sokoto, Kebbi da Zamfara, ke kaɗai ce mace. Shin har yanzu abin haka yake, ko kuwa babu mace ko guda har yanzu a majalisa tun da kika baro? Kuma me yasa mata kuke ƙasa a gwiwa a shiga harkar siyasa a Najeriya, a arewa musamman?
A tambayan ka dai ka ce ko har yanzu akwai ko babu. A dai jihar Kebbi, Sokoto, Zamfara ba mu da.
Ba mace ko guda.
Babu mace ko guda.
Tun daga gare ki, la sharika laki.
Tun daga gare ni babu. To kuma gaskiya sai in ce kusan manyan ba su mana adalci ba. To menene rashin adalci? Saboda dai in an zo zaɓe mata ke yin gaba su taimaka a komi. To kuma kar su mance mata suna da inda za su kare ma 'yan uwansu jinsin su mata, saboda in an kawo wani doka wanda bai yi ba zai yi ma mace
wanda zai cutar da
zai cutar da mata. To mace ne ta san wannan dokan ba zai yi mana daidai ba, ta yi tsaye ta kare mana mutuncinmu. To yau mun waye gari ba mu da kowa, mu dai nan Sokoto, Kebbi, Zamfara ba mu da.
To amma bayan laifin manya ko manyan 'yan siyasa da ke sa kyaure su tare mata, kuna ana cewa su ma matan ne ba sa zaburowa su fita su nema, gaskiya ne?
Da ya bana duk mun hito. Akwai wanda ban ba mu da state assembly ko su guda, mun sa Zara'u ta hito. Ta hito.
A Kebbi kenan.
A Kebbi. Su biyu sun hito a Kebbi kan state assembly. Ni kadai a jiha na fito. Yau a cikin kujeru na national ai sun kai tara da muke da. Kujera guda da za a bani a national ni mace, kuma na yi an gani a dalilin shi ba a ba da sarauta inda na fito. Yawu da Shanga.
Ba a ba mata sarauta.
ba a ba Mata sarauta. Amma a dalilin aikin da ne musu, mai martaba Dr. Zayanu Sarkin Yawuri ya ce dole a bani sarauta. Saboda me? Saboda in ma wasu sun shigo su ma su yi ƙoƙari su yi koyi da shi.
Su yi koyi.
An yi tsaye an hana, an yi babakere an hana muna. Nan a cikin jihar Kebbi, town tsakar garin tsakiyar garin Saboda mu samu samfuri ake cewa mun so state assembly a ban mana su, su ma su yi irin nasu, abu ya gagara.
Tsakiyar Kebbi. To amma ana cewa ai kila saboda siyasar zamanin nan ta zama siyasar kuɗi, kuma da ubangida. Shin ubangida ne mata ba ku da, koko kuɗin ne ba ku da?
Mata suna da kuɗi. In ka ɗauki example da ni, ina da kuɗi na. Ai na shiga takara. Haɗin kan da ake mana a mana baba kere a bankare mu. In yau gwamna na ya ce za a ba Halima ticket, ko ba ya jaye, ba wanda ya Yadda aka yi ma waɗansu, ai duk mazan haka aka yi musu.
Kamar yadda aka yi ma waɗansu kenan.
Babu wanda billahi lazi ya kai ƙarfin mu, dukkan su duk kyauta aka ba su ticket ɗin nan.
To za mu shiga
Ko da yaushe mu muke kashe dukiyarmu mu hito mu biɗa, kuma a sa ƙarfi a ture mu. Ba muna adalci ba.
Wato za mu shiga siyasar Kebbi in muka dawo hutu, amma yanzu don mu da wannan lokacin da ya rage mana na wannan kashi na farko, za mu so mu ɗan yi magana kan gwamnatin tarayya. Mutane suna ta zargin cewa wannan gwamnatin bata taka rawa gani ba, wato ba ku cika mutane alkawali ba, musamman wajen abu biyu ko uku. Ba ku cika alkawali wajen wato farfado da tattalin arziki ba, ba ku cika alkawali wajen yaƙi da ta'addanci a ƙasar nan ba, kuma ba ku cika alkawali wajen yaƙi da cin hanci da rashawa ba. Gwamnatin Buhari ta samu baƙin jini ƙwarai kwanan nan a lokacin da ta saki wasu tsofaffin gwamnoni biyu, wato Joshua Dariye da Jolly Nyame na jihar Plateau da jihar Taraba, bayan kotu ta yanke musu hukuncin zama gidan kasu, sai kuma gashi an sake su. To sai ana ganin cewa anya gwamnatin da ke yaƙi da cin hanci da rashawa ta dawo kuma tana sake barayi waɗanda kotu ta tabbatar cewa barayi ne, anya za a ɗauke ku da gaske kuke kuwa?
Ai ba Buhari ne kotu ba, mu ba Buhari ne judge ba.
Amma shi ya sake su.
Ba Buhari ya sake su ba. Waɗanda suka yi musu, suka kama su da laifi, me yasa suka sake su? Ai an ce duk wanda aka yi ma abu bai ji daɗi bai ruga kotu. To ai kotu aka kai su don sun taɓa dukiyan jama'a ko?
Kotu ta ɗaure su.
To kotu ta ɗaure su.
Sai aka ce shugaban ƙasa ya masu afuwa.
Irin afuwan nan da aka ce ma presidential pardon.
Pardon.
An ce wannan abin Buhari bai daidai ba. Mun ji ma 'yan majalisu na cewa ba daidai ba ne.
To ai tun cikin tsarin kundin mulkin mu akwai presidential pardon. Ba shi kirkiro ta daga Doka ta ba shi dama.
doka ta ba shi dama.
To duk abin da aka ce hakkin ka ne, halalin ka ne, doka ya baka dama, ai muna ma Ubangiji laifi kuma shi yake mana. Da ba shi da yanzu an iya jirkice mu. To amma shi Mr. President, daman da aka bashi ne ya amfani da shi.
Amma ana ganin kamar wasu ne suka ba shi shawarar nan kuma gurguwa, domin da ba don waɗansu sun ba da shawara a yi wannan abin ba, ana ganin Buharin da an ka sani kam ba zai sake mutumin da aka ce kotu ta ɗaure shi da laifi na taɓa dukiyar jama'a ba, domin yana cikin alƙawarin da ya yi matalakawa cewa zai yi tsaye ya ga cewa ba a taɓa masu dukiyoyinsu ba.
To amma ai kakkamance an ce maka democracy. Democracy kuma is about the people. Kakkamance an ce siyasa ake yi. Siyasa kuma ba an ce ne a tauye kowane ɗan adam a hana masa walwala ba. Akwai freedom, akwai sarari na magana, akwai sarari na komi. So ina ganin shine aka yi amfani da shi tunda siyasa ake yi, ba matsatsi. Da lokacin mulkin soja ne da za a ce dole a matsanta, amma tun da siyasa ne dole ne a sassauta, kuma in an ci za a hura.
Hajiya, matsalar tsaro Najeriya ta yi kanta ta ƙici ta yawa. Kin zauna cikin al'amuran madafun iko, an yi dokoki tare da ke, kun yi zama, kun san harkar tsaro, kun zauna da hafsoshin tsaro, kun san, kun bincike kundi, kun sa ido ga ayyukansu da sauransu. Da za a baki dama a ce ki ba da shawara yanzu ga harkokin tsaron nan, me kike ganin da an na yin shi, da an yi shi, an gyara shi, da za a samu tsaro a Najeriya?
Ni fa gaskiya na ga ana ta ƙoƙari. Ana ta ƙoƙari. Wannan abun ba Najeriya kaɗai take shafa ba. Ƙasashe da yawa ana fuskantar wannan lamari. Kullum kana sauraron rediyo ko BBC kana ji an kai hari wannan ƙasa, can ƙasan Turai ma da ake gani suna da abubuwan tsaro sosai. Sai dai kawai abin da za mu ce, wanga wata annoba ne aka jarabce mu da shi, aka jarabce mu da shi, don ba haka muke ba Najeriya.
Ta shafi duniya.
We are the most peaceful. So wannan abun kuma in ya taso, tunda sojojin nan ana iya kan ƙoƙari kuma ana yi, a ƙara ƙarfi, ka a zama ka a yi ƙasa a gwiwa. In ƙarfi 10 ake yanzu, a mai da ƙarfi ya zama 20, kuma a zama so vigilant. Duk da mun san cewa an ba da kuɗaɗe a sai su makamai, a sai wane ne, a sai komai duk waɗanda ya dace a yi a harkar insecurity ɗin nan. Duk da haka nan sai an tashi tsaye, tunda ya zama kamar an waiwayo mu, don ba haka muke ba shekara da shekaru. To tunda an waiwayo mu, dole ne yanzu su tashi tsaye, su je su wuce yadda suke yi da. Dole ne kuma a ɗauki babban matakin nan da ba mu so, dole sai an ɗauke shi don dai a samu zaman lafiya. Su ma kansu in akwai yadda za a yi a jawo ra'ayinsu, a musu kamar wayar da kai, a ga ko za a iya musu fadan, za a iya an san su, a ba su sana'a yi.
Su 'yan ta'adda kenan. A yi sulhu da su.
A sulhu da su, ba ta kuɗi ba, a yi sulhu da su a kuɗin rashin sana'a, rashin aiki ne ko kuma rashin abin yi ne, a zauna da su a nuna.
To ai wasu gwamnatoci sun gwada sulhu, kamar Zamfara, Katsina, sun gwada sulhu da su.
Ai bai yi guda bai yi, malam, bai yi. Yi za a yi ta yi, za a yi har da Allah ya kawo mana sauƙi. Wani alloba ne Ubangiji ya kawo mana, sai mun roki Allah, kuma sai an zauna an dawo, an zauna an fuskanta, su su gane, mu mu gane, tunda su ga manufansu, mu kuma ga abin da ake so, zaman lafiya. So dole ne in kana faɗa da mutum ka fahimce shi, ya fahimce ka. Duk ba mu yi haka nan muka ci a ci gaba da kashe-kashe, mu ci gaba da wane ne, ba za mu samu zaman lafiya ba.
To a ganin ki kenan ƙarfin nuna ƙarfin soja ba zai iya samar da zaman lafiya ba a Najeriya?
Sai ya shafi wanda ba shi. A'a, ai ƙarfin soja A haɗa duka biyu.
Ko kuma a haɗa duka biyu?
In aka yaye aka anshe da lallashi yawa, muka anshe su aka yi komi, a zaunar da su, a waye musu daga abin da za a musu, abin da suke buƙata wuraren.
Da rarrashi da
Ai ba ka faɗa ba, baka san abin da kake ma faɗa ba. Dole akwai dalilin abin da ai kuma sun sani. So a zauna A duba a gani abun da ake yi, ana taɓa waɗanda ba su ji sun gani ba, ba kyau. Ana zub da jini everyday, ba kyau. A kira su a zauna, a ci gaba da ƙarfin soja, a ci gaba da yadda kace wasu gwamnatoci sun yi. In an yi yau ba ƙyale za a bi, a ɗora a ɗora har inda Allah zai kawo mana sauƙi.
Wato waɗanda suka bada, waɗanda suka miƙa wuya a rarrashe su a yi kamar yadda ake a Maiduguri kenan.
Madalla.
Waɗanda kuma suka ƙi, to a yaƙe su.
To kuma ai su ma ɗin za su gane ai rashin wayar da kai ma wani sabon ciwo ne. Tuna an gwada a Maiduguri an samu nasara, wasu sun yarda, wasu ba su yarda ba. Su ma waɗannan ɗin yardan za su yi ai. Ko abun kamar ƙaramin yaro ne, sai an lallashi, an wayar da kai. In akwai duhun kai duk a waye musu da shi. Ba za mu gaji mu ce a'a ba mu son su ba, dukkan su 'yan Najeriya ne suka fantare muna. To a dawo da su, a zauna a yi lallashin, a yi duk yadda za a yi. Tunda ana addaban majority. Yanzu ba ka iya zuwa gida zumunci, ai bai mana kyau ba. Ba ka iya yin komi, ai bai mana kyau ba. Su ma takure suke, mu ma a takure muke. To ya zama zauna cikin rayuwa haka?
Shirin Ina Muka Dosa ne muke gabatar muku a nan gidan talabijin na Farin Wata da mai watsa shirye-shiryensa a kan tauraron ɗan adam na Star Times, da kuma rukunin gidajen Vision FM da ke Kebbi da Sokoto da Katsina da Kaduna da Kano da Gombe da kuma nan babban birnin tarayya Abuja. Muna tattaunawa ne da Honorable Halima Hassan Tukur Yawuri, kuma yanzu za mu je hutun rabin lokaci. Idan mun dawo za mu ci gaba da tattauna sauran batutuwan da suka rage, daga ciki har da matsalolin siyasa a jihar Kebbi, da ma matsalar wato da ta shafi siyasa ta delegate, wadda 'yan siyasa da dama sun koka ƙwarai da yadda ake sarrafa ita wannan siyasa ta delegate. Sai ku saurare mu.
Kwarai ba shakka, mu ne abun kallo. A gare mu mai kallo yake samun abun kallo. A farantinsa na kallon kallo. Kaga natijar kallon mu kan sa mai kallo ya zama abun kallo. Malam, duk kayan kallon da ba Farin Wata sha kallo. Tabbas, mai kallo na da sauran kallo. Shi ya sa mu kai musu nisan tazara da sauran masu kayan kallo. Masu sauran kayan kallon ma muka zama musu abun kallo. Muka amsa sunanmu. Farin Wata sha kallo. Kaji katafaren TV don iyali. Jerin shirye-shiryenmu na kallo, kama daga zangon karin kumallo, shirin barka da safiya, shirin muhawara, shirin taskira, ga shirin ƙudirina, ga shirin rayuwata, shirin girke-girke, maƙulashe da tanɗe-tanɗe, ga kukan kurciya, ga shirin al'adu, lafiya jari, ga shirin kan tafi da tafin hannu, kaga sai ƙwararren mai bakar goro, wakoko, ga shirin na zauna gwanin kokowa, turmujinjin, kallo dan daɗin kallo, ga shahararren shirin idon mikiya, fashin baki kan mulki da siyasa. Muna nan kan dekodar NTA Star Time channel na 178 da na 470 dan mai kallo. Taken mu kenan, tashar TV don iyali, kirarin Farin Wata sha kallo.
To madalla, barkan ku da jimirin kallo da sauraron wannan shiri na Ina Muka Dosa. Hajiya Halima, mun tattauna abubuwan da suka shafi siyasa ta ƙasa. Ina ganin ya kamata mu shigo huruminki na gida kenan, da ko da yake dai ko ina huruminki ne. Ina ganin ya dace mu tattauna akan siyasar jihar Kebbi. Mutane musamman 'yan siyasa sun koka ƙwarai da salon siyasa na zaɓen 'yan takara da ake kira primary election, wato zaɓen fidda gwani, wanda ake ganin amfani da delegate, wanda tun kafin a samu wannan doka hannu da ta ba jam'iyyu zaɓi su yi ko sulhu ko zaɓe na gama gari, wato gemu bayan gemu, ko kuma amfani da delegate. Kafin a samu wannan doka hannu, da yawa masu ruwa da tsaki akan al'amuran siyasa sun so su tursasa ma shugaban ƙasa cewa a kawar da wannan tsari na delegate, a yi zaɓe na gama gari, ƙato bayan ƙato ko gemu bayan gemu, saboda nan ne ake tunanin za a samar da adalci. Amma kuma hakan bai samu ba, sai aka shigo da waɗannan salalakin guda uku. Ana shigo da su guda uku, wato sai jama'iyyu musamman na jihohi suka yi cap da wannan tsari na delegate, domin ana ganin shine tsarin da za a fi amfani da shi, wato a sarrafa siyasar yadda gwamnoni da masu ruwa da tsaki a cikin gwamnati za su yi amfani da ita su sami yadda suke so. Wannan abun wato ya tursasa ma 'yan siyasa da dama, ya kuma karya lagon siyasar waɗansu 'yan siyasa. Kamin mu yi magana akan naki zaɓe da zaɓuɓɓukan da aka yi Kebbi, me za ki ce game da siyasar delegate tun daga mataki na ƙasa har ƙasa? Yana da illa ko kuwa tsari ne mai kyau?
Yana da illa mana.
To me illarsa, hajiya?
Illansa an yi ba daidai ba, saboda zaɓen hidda gwani dai shine zai tafi har zuwa general election, that is ka da ɗan takara na gari. To tun farko an fara gurɓace tafiya, saboda in aka samu kuskure a nan, to for example, kamar yanzu misali, in aka yi zaɓe na hidda gwani, aka yi wasu ka'idodi da ba su da kyau, aka hidda ɗan takara wanda ba shi ne nagari ba, to an ɗora kenan. Don haka nan tun wurin da an fara samun kuskure, saboda wanda suka fito da shi tsari na delegate, an yadda kamar ku da a cikin ward ku kuka zaɓi delegate ɗin nan su zama idan ku su muku zaɓe na gari. Amfanin shi kenan.
Amma wasu wurare delegate ɗin daga gidan gwamna kawai ake rubuta suna.
Madalla. To ku a ba ku dama, ku yanzu ward ɗin ga na ɗaya, Talakawan masu zaɓe sun ce, "Malam Muhammadu, ka je ka tsaya mana, kai muna zaɓe, mun yarda da adalcinka.
talakawa masu zaɓe. Duk abin da ka zaɓo mana mun yarda.
Duk ka zaɓo mana mun yarda da shi." Shi ne amfanin delegate, tunda ba iya kwasan duka jama'a ku te ku kaɗa ƙuri'a.
Amma sai banda dai a yi haka.
Yadda a haka sai aka yi amfani da mulki da iko, aka yi ba daidai ba.
Aka rubuta sunayen mutane.
Aka rubuta sunaye. Wasu wuri kuma aka yi amfani da local government chairman. Kamar ni dai misali ganawa a nan a Kebbi, a constituency ina Yauri, Shanga, Ingaski, aka yi amfani da ciyamomi masu mulki su zama agent, kuma sannan suna da manuwa ga wanda suke so a yi.
Wato shi wannan tsari na delegate, wasu suna ganin ma yana hana ma su al'umma a zaɓar musu mutanen da suka dace, waɗanda suke so. Mafi yawan abin da delegate ke yi, wato ba zaɓe na abin da al'umma ke so ba, zaɓe na abin da waɗansu waɗanda suka turo su suke so. Me kike ganin illar wannan a demokradiyya?
Waɗanda suka turo su suka ɗauki waɗanda suke so, ba su san bukatun mutanen nan ba. Su dai sun ra'ayi ne na son ransu, na biyan bukatansu, suka zaɓa musu kamar tumin dare. To sun zaɓa musu ba waɗanda suke so ba, ya za a yi mulkin har a samu abin da ake so, har shi muku aiki? Saboda su waɗancan ai da suka yi ba da wannan umarnin, ai an yi amfani da wasu matakaiya ne, ko kuɗi ya yi aiki ko kuma ai ha'inci. To kaga tun nan an samu raggancin waɗanda za su tsaya muku su muku adalci tun farko.
Zaɓen da aka yi bana a jihohi da dama, ba jihar Kebbi ɗaya ba, wato 'yan siyasa sun koka ƙwarai da gaske cewa an yi amfani da delegate don a karya lagon 'yan siyasa da dama waɗanda suke da farin jini, su ake so. To in muka zo ga naki zaɓe wanda aka yi a mazaɓinki na Shanga, Yauri, Ingaski, ko za ki ba mu labarin ya aka yi wannan zaɓen har baki samu taki kujera ba?
Ni wannan zaɓe ba zaɓe muka yi ba.
Me aka yi?
Saboda tun farko da yadda aka ta ɗauko tsarin, aka sa mana ciyaman na Yawuri mai mulki, da ciyaman na Shanga mai mulki, da ciyaman na Ingaski mai mulki, su zo su zama agent. Duk ana da burin su tsaye da uwayen gidansu da suka turo su, su tsaye da ɗan takara wanda su suke so, mu wanda ba jama'a ke so ba. Kuma duk da haka nan sai da muka iya faɗa musu cewa ga tsarin sabon kundin mulki da aka fi isuwa na yanzu, ku zaɓaɓɓu ne, ba ku da wannan hurumin ku zo ku tsaya cikin hilin ma, hilin zaɓe ma ba ku da wannan hurumin, balle har ku zama agent.
Zuwa ga ɗan takara guda.
Wato ciyamomi na ƙananan hukumomi masu mulki.
Ciyamomi Masu mulki.
Suke agent a mazaɓar.
Suke A mazaɓanmu. Kuma haka aka yi da zaɓen gononi, haka aka yi duk zaɓuɓɓukan da kaga an yi, haka aka yi, aka sa ciyamomi na adalci.
To me yasa a ganin ki aka sa ciyamomin agent? An sa su ne domin su yi ma delegate masurai su, domin su suka rubuta delegate ɗin mafi yawa.
Manya manya Mazurai kuwa, saboda kai ciyaman ka zo ka zauna, talaka ai kai yake gani, talaka ai ka zama uban gidan shi, ya gane ka, mu 'yan siyasa mun zo, a dole delegate ya zaɓi uban gidan ga. To kuma Allah da nashi iko ya dambalar da su, wanda ake so shi kai labari, duk da haka na bai kai labarin ba.
Aha, na ji labarin aka ce delegate a wannan yanki naku sun murje ido, sun ƙi bin umarnin da aka ba su na su zaɓi wanda aka ce su zaɓa, sun yi zaɓin na kansu. Haka abin yake?
Sun yi zaɓin na kansu, ba su yi zaɓin na kansu ba, saboda da aka fara suka ga za su sha kunya, sai suka yanke wutar janareta, aka zauna cikin duhu, aka watse. To kaga ba a yanke.
An dai karfa karfa.
An yi, kowa bai kai ga yadda ake so ba. An yi local government ɗaya, aka yi na biyu. To sai mu 'yan siyasa muka rubuta koken cewa ba a yi wa zaɓe wannan wurin ba. Har dai ma ni na rubuta, ni ce ban yadda ba. Aka koma INEC ta ce a zo a sake fresh zaɓe.
A yi Karo na biyu.
A yi sabo. A yi karo na biyu. Sai suka koma dama inda ake cuta cikin dare ne, sai aka koma aka ce mana ƙarfe 10 na safe za a yi zaɓe. Ko da muka zo kuma aka ce a'a, an ɗage zaɓe, cikin dare aka yi zaɓe. Ƙarfe 1 dare ake mana zaɓe ko ƙarfe 2 dare, muna nan cikin sanyi saboda a yi duk waɗannan maguɗi. To ba su yi local sabon da aka ce a sake local government uku ne, sai aka kiya, sai aka yi local government guda, aka yi local government guda wanda yake uku ya kamata a yi, aka yi guda. Shi ɗan majalisa wanda ke bisa kan gado, ido ya ruhe. Kaga inda na ce kuɗi, an yi aiki da kuɗi. Yaya za a yi a ce INEC ta ce a yi a sake sabon zaɓe, sannan ku ciyamomi ko kuma ku waɗanda aka aiko ku yadda da a yi local government guda ɗaya a ce a yi zaɓe? To duk da haka nan isa muka ce ba mu yadda ba, kuma muna kotu har yanzu. Kila a ƙarshe abin da zai faru da mu, tun da mun yadda ba a yi zaɓe ba, wannan ma ba zaɓe ba ne. So kuma shi ya jawo, tunda shi adda kuɗi, shi a bisa kujera, shi adda kuɗi, ya nuna kuɗi, ya nuna ƙarfin Shi Yusuf Tanko Sununu.
Shi wa kenan? Ok, wanda ɗan majalisa mai ci.
Ɗan majalisa mai ci yanzu.
To amma shi ne gwamnati ke so?
Ko shi ba shi gwamnati ke so ba. Wanda gwamnati ke so mun yi da shi tun can tun farko. Kuma shi da ya ga wuta ma ya ce ya jaye, ya yi sulhu da shi da Tanko Sununu, an je gidan Inabo aka yi sulhu, an sa makarrabai su waɗanda suka zauna suka yi musu sulhu, ya ce ya jaye. To da za a yi karo na biyu.
Saboda masu kallo da sauraron mu, wannan yana ban shi ne chairman na loka na party ko kuma mai mukaminsa a siyasa?
Shi ba Chairman ne na party ba. Shi ba kuma ba ne na party. Shi Shi mai girma gona ne.
To ya za a je gidansa?
Su dai suka, to ai shi ke ba da umarni duk abin da aka yi maka cikin jihar Kebbi ina ba ne.
A siyasance.
A siyasance. Duk wanda bai faɗi haka nan ba, to bai yi ma kanshi adalci ba.
To an ko in kika ce haka, hajiya, akwai abubuwa da dama da aka yi, domin ba ɓangaren kuɗi ake kuka da siyasa a jihar Kebbi ba. Bangarori da dama, kusan babu wani yanki na jihar Kebbi inda 'yan siyasa ba su koka da cewa an musu ba daidai ba. A zaɓen da aka yi na Maiyama ko Kobese, shi ma sai da aka yi har sau biyu ana cewa akwai wanda gwamnati take so, saboda haka akwai kuma wanda ba gwamnati ba ta so, don haka dole sai talakawa su zaɓi wannan dai wanda gwamnatin ke so.
Abin da ya faru kenan a ƙasar Argungu, abin da ya faru kenan a Kebbi Central, abin da ya faru tun ga na sanatoci har ga ku yan House of Reps, har ga Kebbi Central ma akwai wani ɗan majalisa, shi ma haka aka yi masa. Can ma ɓangaren Zuru da kowane ɓangare na jihar Kebbi, kamar an samu irin wannan cewa ɓangaren kamar gwamnati tana da nata ɓangare. Idan aka ce gwamnati, ana nufin Enabo kenan, koko a'a, ana nufin gwamnati dai tana da nata na musamman, shi ma Enabo yana da nashi na musamman?
To ni yana son ma nema kaina in tambaye ka, mu ɗin da ake cewa ka a yi mu ya ɗayan party muke ba?
Eh, da ba in ba ku cikin party ai ba za ku yi takara cikin sa ba.
Alhamdulillah, mun sai, mun yanki form, mun yanki membership form, mun sai takarda na takara. To don me za a fifita wasu bisa ga wasu? Kamar uba ne da ɗiyan shi, ya ɗauki wani ya fifita ya watsa da saura. Me ya haddasa cikin gidan shi?
Wato abin da ke da ban mamaki, Hajiya, shine idan aka ce Enabo shine umul haba'isin duk rigimar da aka samu na siyasa a Kebbi, kuma aka ce ɗan takara akwai na gwamnati, akwai waɗanda ba na gwamnati ba, to sai a ce shin Enabon yana yi ne a madadin gwamnati ko a madadin kansa, ko kaka lamarin yake, ko a'a kashi uku ne dama: akwai ire-iren ku 'yan takara masu zaman kanku, akwai 'yan takara na gwamnati, akwai 'yan takara na Enabo.
To ainihin da zan shiga APC ba a ce mini akwai gehen gwamnati ba, ba a ce mini akwai gehen Enabo ba. Don in an ce mini gehe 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 ne, ban yin fatin nan don babu adalci cikinta. Billahi lazi sai dai in fiɗi party ko da ƙarami ne in kuma don jama'a ta sun san daraja na, sun san abin da nake musu. Ko ƙasa na ka tahi, babu wani project ɗin da za a nuna yau duniya wanda ba Halima Hassan ta yi shi ba. Kuma ina son ka sani, ai an kau da ni an sa wani, kuma aka wannan ya rasu aka sa Tanko Sununu. Har yau ba a samu wanda ya yi wanda ya wuce abin da Halima Hassan ta yi ba, ko makamanci kusa da na Halima Hassan ba a yi shi ba. So don haka nan in mu kanmu mu yan association, that is yan ƙungiya, muna son APC mu tahiya, in mun san tun farko za a nuna muna ga ƙungiyar party, ga ta jiha, ga ta na shi ina ban shi PN gona, wallahi wallahi ban yi. Kuma shi yasa ban da ubangida in yi aiki na, mutane na sun zaɓe ni in yi aiki na in musu adalci, su ne uwayen gidana.
Da kika yi magana ubangidan nan, sai mutane suna ganin akwai ma'aikatar harkokin mata kowace jiha, wadda yana ɗaya daga cikin ayyukan da aka ga suna yi na ƙoƙarin wayar da kan mata da ɗaure musu gindi da tsayawa gadan-gadan cewa sai mace ta ci nasara, kamar su ne jigo da uwar gida, uwan gida, uwayen gida na kowace mace da ta fito takara. Shin me yasa wannan ma'aikatan mata ta jihar Kebbi bata tsaya maki ba da sauran matan da suka fito takara? Ko kuwa kila lokacin da kika fito ke baki nemi gudunmuwa da haɗin kansu ba? Sannan akwai matan gona, ita ma mafi yawan matan gononi sukan jajirce cewa sai an ba mata dama sun fito sun yi harkokin siyasa. Me yasa matan gonan jihar Kebbi bata ɗaure miki gindi ba a jihar Kebbi? Me yasa?
Alhamdulillah da ka tambaye mu wannan question. A dai magana ne ma'aikatan mata, a fara daga nan national, daga nan tarayya. Ita minista Dame Pauline Tallen ita ce minista. Kana gani kuma kana ji ga jarida, babu irin maganar da bata yi ba. Ta je wurin matan shugaban kasa, matan shugaban kasa ta je ta yi tsaye, ta je har majalisa, kuna da wannan labari. Sannan kuma ta zo har wurin National Party chairman na APC don ɗaya a taimaka ma mata. Sannan ita kanta minista Pauline Tallen, Dame Pauline Tallen, ba ta tsaya ga APC ba, ga duk sauran jama'iyyu ta yi tsaye ta ga mata sun kai labari. Ministry suna ƙarƙashinta, duk ta yada, ta ba da takardu, ta ba da sunaye, ta yi komi. Ka ta ɗaya magana matan gona, PA ɗin matan gona Zara'u Wali, ita a PA ta. Ni ban yi aiki da matan gona ba, amma ita Zara'u har yanzu PA ta ce. An ba ta kujera? A ba su ba ta kujera ba. Ai sun sha gaban matan gona, sun yi ƙarhinta. Maza ne suke mana kin ƙarawa hin ƙarhi. Shi ne na ce maka in mai girma gwamna ya ce yau Kujeru kaza na ware na mata ne domin mu musu adalci.
Abin nan da aka saba.
Abin nan da aka saba.
Ce an ware wani abu.
ai Madalla, ai duk mazan da aka ware aka ba su himu suka yi, sannan kuma ba ɗaukar su aka ba su tiket kyauta ba. Ni wani gwamnati ta bani tiket kyauta?
Wasu jihohi ma fam kyauta ake ba.
Fom ce nake faɗa maka, fom kyauta aka ba su, amma Halima Hassan sai ta sa miliyan ɗinta 2 da sai fom, kuma a nuna mini ƙarƙarwa, kuma a nuna ba ni kaɗai ba, duka mata haka ake mana. Kuma to su maza da ake ɗaukar fom ɗin maza ɗinsu su ba su kyauta, a wani hujja? A wani hujja? Kuma ba su aikin da suka kai mu.
In suka je.
Kuma mu muke tsaya ma kanmu. Kuma ita Ministry of Women Affairs ta Birnin Kebbi ta iya kan ƙoƙarin don ta sami sigina daga national su tsaya muna. An bari? Ai ba a bari ba. Tun da shi ma kanshi mai girma gwamna da matan gwamna su an riƙe da jiha ga hannu. Kuma kullum cikin kokenmu muna faɗa musu su kama muna, mun san mu ba mu kai su ƙarfi ba, ko a addinance ba mu kai su ƙarfi ba, to amma ba a kama mata mu muka yi. Amma yanzu zaɓe ya zo, za a zo a ce duk inda mata suke a hito a kama a yi zaɓe su kai labari. Ai wanda cin amana ne.
Wannan ƙarfa-ƙarfa da son rai da aka nuna bai yi ma wasu 'yan siyasa daɗi ba, har sun yi fushin zuciya sun fita sun bar jama'iyya. Duk da yake kima ba a yi miki daidai ba kuma baki bar jama'iyya ba, wanda yake muna alakanta tsayawar kila saboda kuna kotu, ke je kotu ne. Amma duk da haka, wani illa kike ganin abubuwan da shi yana ban ake zargi ya yi ma jama'iyya APC a lokacin firamare zai iya yi ma ita wannan jama'iyya idan aka zo babban zaɓe?
Ai an ce daga ƙin haɗin gaskiya sai ɓata. Ai yana can maka ya samu labarin APC ana ta hita ana komawa PDP ko?
Shi yana ban.
Shi ina ba. Kamar irin su Rilisco. Ba 'yan siyasa ne tsayayyu da ana alfahari da su ba? Aka harzuka shi, aka ɓata masa rayuwa, aka hana masa tiket ko? Ya koma wata jam'iyya. Aka koma can kuma aka haɗa kai aka kashe shi. Ko? Yanzu an ce an jawo shi ya dawo. Me ne ake nufi?
An yi amai an lashe.
An yi amai an lashe. Bai kin faɗin gaskiya sai ɓata. Mu ba mu hita, mu da 'yan siyasa ne. Siyasa ta haife mu. Uwaye mu siyasa suka yi. Mu ko muka gada gare su. Mu ba mu tsallake tsallake. Muna nan cikin APC. Sai mun gani, saboda me? Allah muka dogara gare shi. Siyasa kuma ra'ayi ne, to muna ra'ayin APC saboda akwai abin da muka gani cikin APC ana tallafa mu mata, muna son abin da ya kai mu mata. Kuma mu ɗin da ba a son ba sunan da ba mu bisa kujera ne, amma duk abin da muka gani a gwamnatin tarayya sun mun ja shi mun kama mata. Muna nan ko ba a zaɓe mu ba ko ba a ba mu kujera ba, muna nan tare da matanmu muna taimaka musu, saboda mazan in sun samu ba su tuna matanmu, ba su tuna uwayenmu mata, ba su tuna iyayenmu mata, kansu suke yi ma. So mu kuma tun da Allah ya kaddare mu muka yi gadon siyasan ga muka ɗauka wurin uwayenmu, muna nan ba za mu hita ba. Kowace gwamnati ta zo, in dai wanda za ta taimaka ma mata ne, muna gani ana ba su tallafi, ko muna bisa kujera ko bisa kujera, za mu tsaya mu yi. Allah zai kawo gwamnan da zai mana adalci, zai ga kukan mu kuma zai ga kukan mata, mu ya tsaya mana. Kullum addu'ar mu kenan.
Tururuwar da ake yi ana barin jam'iyyar APC a jihar Kebbi, idan ba a taka birki aka yi wani abu ba, ba a ɗauki matakai ba, zai illata wannan jam'iyya a zaɓe na gaba, zaɓe na ƙasa. A matsayinki na jigo a wannan jam'iyya, idan da za a nemi shawararki, wane mataki kike ganin ya kamata a ɗauka domin wato a tsaftace siyasa a jihar Kebbi?
Ai ka san shi mutum ɗan tara ne bai cika goma ba. Ai su kansu da suka yi waɗannan abubuwan ba su yi tsammani talaka ya buɗe ido za su iya juya musu baya ba. Ba su taɓa tsammani tururuwan gada ake yi a koma PDP ba. Ba su yi tsammani jama'a za su yi shi ba. To komi na tafiya da lokaci ne, ko yana tafiya da zamani. Yanzu sun yi amayo, sun yi wayo, sun gano inda suke, suka ce nan suke so, ba a musu adalci ba, suna komawa can.
Talakawa kenan.
Talakawa kenan. To in rashin adalci ne ba a yi musu ba, in ba a kula da su ba ne, in wani abu ne suka fi ga gwamnati ba a yi musu ba, a tattake a hanzari a yi musu. Ai ko abu ya ai ana faɗa a shirya, ko cikin gida guda ana faɗa a shirya. To menene ai ba abun kunya ba ne in yanzu an ce ba a kyautata ma duk wani ɗan jam'iyyar APC ba, a je a zauna da shi, menene matsala? Ya faɗi ai masa abin da ya dace.
Abi ai gyara.
A bi ai gyara. Dama ai haka ana samu, kuma ba wani abu ne, ba abin kunya ba ne. Don haka su hanzarta su je su yi gyara, su bi duk wanda aka bata ma rayuwa. Shi ita siyasa ƙari take so, ba rage ba ragowa ba. Ko da mutum guda kai hasara, kai hasara har abada. So ƙaruwa ake so. Don haka mai girma gona da ci Inabo su tattake a yi gyara. Wani rana mai girma gona ya faɗi, ya ce za a yi gyara ga APC. In wasu ƙorafe-ƙorafe ne jama'a suka baya da ba a yi musu ba, za a yi musu. To wannan magana da mai girma gona ya faɗi, a koma gare ta, a je a zauna da kowa. To na ga an fara, don na ga an ɗauko Rilisco sun shigo mota tare da mai girma gona. Mai girma gona ya kai kanshi ƙasa, ya ɗauko shi, ya dawo da shi, ya dawo gidan shi. Ai da mun ɓata masa rayuwa aka yi. To mu gehen mata, mu ba iya ba ne, ko mu ba haihuwar mu aka yi ba, ko kuma mu ba mu da amfani ne ga al'umma. Matan mu na nan da yawa da suka yi tsaye suka ce ba su yi, kuma sai sun kwakwale ma. Ni za a yi da su? Maza ɗaya na ka siyasa ko maza? Ka faɗa mini in ranar zaɓe ya yi, ka faɗa mini namiji mai babban riga, mai ƙuge, mai kuɗi wanda ke shiga layi shi zaɓe, faɗa mini shi.
Wato dai
Daga mu ne mata sai ɗiyanmu, daga mata ne sai youth muke zaɓen ga. To yau uwayensu mata an nuna ba su da muhimmanci, an jawo maza su adda muhimmanci, mata ba su da muhimmanci. Ba muna yin za mu yi ba ne, amma an mun ga abin da ya mana daidai ba, to ko siyasan ga da amfani ake yin ta, ba ibada ba ne, dan amfani ne. So in mun ga abin ya zama babu amfani, ba a daraja mu ba, sai mu bi inda za a daraja mu, mu tsaya wurin nan.
Wato
Amma babu fatan a kai ga haka nan.
Abinda dai Bahaushe ke ce ma, duk wanda ya yi wanda yake so sai ya ga yadda baya so.
Mai girma gona ya tuna mata sun zaɓe shi, kuma ya tuna mata suna da amfani ga al'umma. Don haka nan yadda ake ma maza ana dawowa da su, a biɗi matan a dawo da su domin a yi tafiya daidai. Don ni yanzu ina jaye da mata, ko ban jaye da matan jiha, ina jaye da na inda nake. In yau ne fushi na nuna ko oho, ban koma wata fati, amma an ba ɗauke ta da muhimmanci ba, kowa bai ɗauka da muhimmanci, don ni ke kashe dukiya na ina siyasa.
To masu kallo da sauraron mu, Honorable Halima Hassan kenan, tsohuwar 'yan majalisa mai wakiltar Yawuri, Shanga da Ngaski a jihar Kebbi, muka tattauna da ita a cikin wannan shiri na Ina Muka Dosa. Yanzu kuma a madadin ita Honorable Halima da kuma ma'aikatanmu da suka naɗa wannan shiri a faifai, ni Sha'ibu Mungadi nake cewa mu haɗu a wani jiko, sai an ji ku.
Ina muka dosa, ina muka dosa. Ƙasar haifata, ƙasar haifata. Ina muka dosa, ina muka dosa. Ina muka dosa, ina muka dosa. Ƙasar haifata, ƙasar haifata. Ina muka dosa, ina muka dosa. Ina muka dosa.